Jama'a, kimanin awa 48 kenan ko ina a faɗin Najeriya, ko kuma ce a faɗin Afirka, zance ake kawai na Ganduje. Babu wata gidan jarida da ba kullum a cikin awa 24 nan, a awa 48 nan, ba ta buga labarin Ganduje ya kai sau 10 ba. Sai ɗalibai suke a cikin duhu suna son wai su ji wai me dalilin da ya sa wai Ganduje ya aje mukaminsa. Kuma har yanzu gidajen jaridai kawai canka canka suke yi. Kai, wato uban abu akwai capacity. Kafin yanzu idan an ce maka mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, sannan shugaban hukumar tashi da sauka da tayi na jiragen sama na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da wannan ƙarfin capacity, za a yi kwana 2. Yanzu ba mu san adadin kwana nawa za a ɗauka a gaba ana zancen Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Mafiya yawan mutane za ka yi suna cewa wai me yasa kuke damuwa ne dan an cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shugaban jam'iyya, dan an tsige shi, dan an kore shi? Me yasa yan APC kuke damuwa? Me ya tsina muku? A tarihin jihar Kano ba a taɓa wani lokaci da feda wani wanda ya samu mukami a gwamnatin tarayya ya amfanar da al'ummar jihar Kano sama da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Yanzu idan aka zo aka baka littafi, aka sa maka kuɗi naira miliyan 10, aka ce a cikin awa 24 ka gama lissafa mutane 'yan asalin jihar Kano wanda Baba Ganduje ya sama musu makoma a tsawon shekara 2 nan kacal a Abuja, an haɗa ka da aiki. Baka isa ba, za ka iya ba, ba za ka iya kawo adadin yawansu ba. Kar ku manta, madugun ɗariƙar Kwankwasiya a shekarun baya, zamanin Obasanjo, lokacin Malam Ibrahim Shekarau, ya samu makamanciyar irin wannan damar da ya tafi gwamnatin tarayya aka ba shi minista. In yan mutanen da ya taimaka ba su fi cikin cokali ba, ba su fi wanda yan yatsun nawa ba. Kun ga wannan yatsun? Ba su fi wannan yatsun ba. Amma yau dan Kwankwasiya ne zai zo ya kalle ka ya ce ai tun da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba ga abin da ya amfana ba. Kai ne ba ga abin da ya amfana da mutanen Kano ba. Amma mu yan jami'ar APC muna alfahari da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna alfahari da irin ci da mutane ya gaba, musamman matasa da aka ɗauki mukamai wanda aka sama wa aiki ba za ma su irgu ba. Don haka yan jami'ar APC, wasu daga cikin munafukai sun laɓe a bayan wayansu, wai ba sa ƙauna da Abdullahi Umar Ganduje, sun zo suna son su sari shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Wai ƙungiyoyin jam'iyyar APC sun buƙaci Abdullahi Abbas ya sauka da kan mukaminsa. Kai kana da hankali kuwa? Kana da lafiyayyen ƙwaƙwalwa? In aka ce yau ba Abdullahi Abbas a jihar Kano a yanzu, a halin da take ciki, babu APC. Duk wannan da kake gani, wannan masu wannan zazzara idan, duk shara ce. Ba Abdullahi Abbas babu APC. Su kansu jagororin irin su Sanata Barau ɗin da suke da 'yan tayar karu a gidajensu, in ka ɗauko irin su waye waye tun baba ake cewa su wannan ba kwanan da ya fita yake wannan surutan, dukkan sun san ƙarya suke, sun san ba su iya ba. Magana ake a wannan lokacin da ake son a ci uwar ɗan Kwankwasiya a akwati, a ci uwar ɗan Kwankwasiya a siyasance. Babu wanda zai iya wannan abu in ba Abdullahi Abbas ba. Shi ba ɗan Kwankwasiya babu wani yare da yake ji illa ga ci uwarsa irin na siyasa. Eh, cin uwa irin cin uwa irin ta siyasa, ba abin da yake iya gane an ba wannan ba. Don haka Abdullahi Abbas, wanda suke son ya sauka daga mukaminsa, to su ne ainihin makiya jam'iyyar APC, wanda wayannan idan hali ya yi ma za mu zo mu yi petition akan su, jam'iyya ta kore su. Ba 'yan kishin jam'iyya bane ba, ba so yake suke jam'iyya ta ci gaba ba. Wannan shine Allah.